Baba Suda, Sarkin Labari. Wata mata da ta je kasuwar Ƙofar Wambai za ta yi sarin takalma, ta yi zargin wani mutumi ya baza mata babbar riga a kan jakarta, ya sutale mata ₦100,000 ya bar ta tana gwauron numfashi.
Kawai sai ya baza min babbar riga akan jakata, sai na janyo jakar gefe. Kawai kan in buɗe jakar ma na ga zip ɗin a zuge, ya ɗau kuɗin ya tafi.
Tabɗijan, to ma jiya suka ƙare a gaban alƙali, tun da dai an gan shi kuma da babbar rigar tasa. Wani matashi da aka yi zargin ya sha tafi ƙarfin kansa a wajen ɗaurin aure, da ya dawo gida bakinsa yana yin kumfa, an yi zargin ya fara da daddatsa tinkiyar babarsu, ƙarshe kuma ya fafari gyatuminsa da adda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya zaro a da biyo da gudu, da ƙyar na shiga ban ɗaki na rufe. Akwai wata tunkiya a tsakar gida ma ya faɗa ta da sara.
Tabɗijan, majiya aka ƙare, shi kuwa wani matashin da aka yi zargin ya yi shiga ƙauraye ya kuma je gidan wani mutumi ya tsoratar da shi ya kuma yi masa zagin tsamar nama, bulala ce ta bi da shi ya laushi. To, ko suwaye suka yi masa bulalar kuma ina ƙaurancin nasa, bayan rahoton huɗubar Juma'a, muna kuma ɗauke da ci gaban rahoton halittar idon bil'adama, ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda muke fatan Ubangiji ya sada mu da dukkanin alhairanta, kuma kamar kowace rana, za mu yaya labulen shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ta fara sauraron ƙarar wasu mutane da suke neman kotun ta rufe wani gidan kallon ƙwallo da wajen taron biki a ƙaramar hukumar Dala saboda tsoron taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yansu. Imrana Ahmad, wanda shi ke jagorantar masu ƙarar, ya ce tun a baya sun rubuta takardun ƙorafi ga hukumomin da suka dace domin su ɗauki mataki kan takura musu da ake yi tare da yi musu sulhu, amma suka saɓa. A nan kuma mashawarci na musamman kan ƙungiyoyin bijilante na unguwar Mangwarori Hayin Diga, Malam Yahaya Bello, ya ja hankalin iyaye da su ƙara kulawa da shige da ficen 'ya'yansu domin gudun yin mu'amala da abokan da ba na gari ba. Yahaya Bello ya yi jan hankalin ne jim kaɗan bayan da ƙungiyar ta samu nasarar kama wani matashi da ake zargi da ɗaukar duran tara ruwa a unguwar Kwanar Ganduje. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakada Aminu Ahmad Abbas zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ɓarkewar cutar annobar fitsarin jinin nan da aka samu a wasu sassan jihar Kano. Ko da dai kuma bincike ya ce wai a Kanan ba a samu hauhawar tashin farashin kayayyaki kamar sauran jihohi ba.
Sakon farko ya fito ne daga hannun Hamza na gaske Sauna Kawaji, wanda yake cewa ya kamata mutane mu dinga duba date kafin mu sayi abincin da yake cikin leda. Salam, Allah ya ƙara kare mu daga wannan abin sha da ke sa mutane ni yasu. Sako daga Safiyanu Bashir Gezawa. Kowa dai ya sauƙaƙa, Allah zai sauƙaƙa masa. Muna fatan za a samu sauƙi duba da kusantowar watan azumi. Wannan saƙon ya fito daga Awwal Mai Shayi Ikaran jihar Kaduna. Salam, shan lemo ya zama matsala kenan. To Allah ya mana magani. In ji saƙon Fatima Yusuf na Daba Ismail Gama. Shi kuwa Aliyu Ibrahim na yaya cewa ya Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah ka shirya mu ka kawo mana sauƙin rayuwa. Sako daga Zara'u Yahuza Mariri masoyiyar Dala FM. Shi kuwa saƙon gajeren mai naman ‘yan gayu da ke hoto da tsamiyar boka cewa yayi, dama yawanci ai ‘yan kasuwa su ne suke tada abu ko da bai tashi ba. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa, amin. Ya Allah mun gode maka da ka bayyana mana wannan abin sha tun kafin azumi ya zo, da waɗanda za su hallaka ba mu san adadinsu ba. Wannan saƙo ne daga malamin Kaila Muhammad Zango na malama da ke hotoran Arewa. Kuma hotoran Arewa za mu karkare karanto saƙonnin naku. Muna godiya da ɗimbin saƙonninku na fatan alkhairi.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun wata mata da ta je kasuwar Ƙofar Wambai za ta yi sarin takalma. Ƙarshe ta yi zargin wani mutumi ya baza mata babbar riga a kan jakarta, ya sutale mata kuɗinta ₦100,000 ya bar ta tana gauran numfashi. Matar dai mai suna Zabba'u Muhammad, mazauniyar unguwa uku, bayan faruwa al'amarin ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi na ruɗani da tashin hankali.
Kawai sai ga bawan Allah nan ya shigo, muna zaune mun siyi takalman mun ware iya wanda za mu ba da kuɗi. Kawai sai ya baza mun babban riga akan jakata. Yana baza mun babban riga sai na janyo jakar gefe. Sai ya ce ai masa lissafin kayayyakin sa maza maza zai tafi. Mu kuma muna nan ana mana lissafin namu, muna buɗe jakar. Kawai kan in buɗe jakar ma na ga zip ɗin a zuge, ya ɗau kuɗin ya tafi.
Ta kuma ce, da ta ga babu kuɗin addu'a ta fara yi, sannan kuma ta kira yayanta ta shaida masa, ya ce mata to ta ɗan jira wataƙila ya dawo, kuma babu jimawa sai gashi ya dawo ɗin a firgice, da babbar rigar tasa duk ta yi sharkaf da gumi.
Muna zaune a gurin sai gashi ya dawo ya jike da gumi sharkaf. Sai na riƙe shi na ce masa, bawan Allah, dan Allah in kai ka ɗauka min 100,000 nan ka bani. Buɗar bakinsa sai caye da ni shi ba shi ya ɗauka ba, zai min dukan tsiya. Na ce bismillah. Sai wannan ɗan uwan na da muke tare da shi ya je police station.
To sai dai fa mutumin Tanima Abubakar, ɗan asalin jihar Katsina mai babbar rigar, a zantawarmu da shi lokacin yana sanye da babbar rigar, ya ce shi fa bai ɗauki kuɗin ba, wai aiwanta da ta yi wa wayar ma wajen wani malami babarsu ta je, ya ce musu wai ai duk wanda aka gani da wannan babbar riga shi ya ɗauki kuɗin.
Daga nan suka buga waya ba Innasu, Innasu ta je ga wani malami, malami ya anshi 7,500 na Innasu. Aka bugo waya aka ce wannan shi ya ɗauki wannan kuɗin.
Duk kai kana tsaye aka kira wayar wa an riƙe ka ana jiran ka ko
Wannan take ita ke karanta man da aka je police station, shi wannan yaron dan uwanta shi ke hidima yan sanda haka gabana wajen ɗaukar statement.
To wani irin kaya ta ce kaji?
Ai yanda ka gani haka haka ne.
Ya na ganka da
Taguwa da wando da riga. Malin malin babbar riga kenan.
bar riga kenan.
To fata mai da martani akan zancen zuwa wajen malam gobe da nisan, tana mai cewa ita addu'a ce ta yi mata aiki ba wai malam gobe da nisa ba.
Farko me na ce maka da na buɗe jakata? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma hajirni fi masibati wa kalifni khairan minha. Na yadda da Allah ɗaya, ban yadda da wani ƙato ba. Kuma a nan ma da muka zo ya ɗau lauya, ban ɗau lauya ba, na ce masa lauya na Allah.
To da yake dai al'amarin ya dangana da babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, kuma can ɗin ma ya ce shi fa bai ɗauki kuɗin ba, don haka sai aka ba shi rantsuwa da Alƙur'ani, ya kuma rantse bayan ya ɗaura alwala aka tsabga kabbara.
Idan na yi ƙarya, Ƙur'anin Allah mai girma, Ƙur'anin Allah mai girma ya kama ka. Qur'ani
Na da na rantse da Alƙur'ani in na ɗauki wa'annan kuɗin nata Ƙur'ani ya ci ni.
kana da ƙwarin gwiwa.
Kan haka ko haufi ban yi.
Me fatanka?
Ubangiji Allah ya saka min bisa ga zaluncin da ta yi mani gobe kiyama in Allah ta da mu ranar hisabi.
To matar dai ita da yayan nata sun ce, to tun da ya riga ya rantse ɗin magana fa ta tafi kotun Allah.
Na gamsu da shi, don haka mu je, in hakkina ne Allah ya fitar min a wani guri.
Tun da ya rantse da Qur'ani, wannan abu fa duniya ne da tun duniya ne kuɗi ba. Mu hamdala muka yi da Allah da ya rantse da Qur'ani, shi da Ubangijin da ya halicce mu ne. Mu ba mu san gaibu ba, Ubangiji shi ya san gaibu, kuma in ya zalunce mu Ubangiji ba zai bar shi ba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dako. Kuma har yanzu muna layin kotun dai, inda shi kuma wani matashi da aka yi zargin ya yi shigar ƙauraye, ya kuma je gidan wani mutumi ya tsoratar da shi ya kuma yi masa zagin tsamar nama, bulala ta bi da shi a gaban alƙalin.
Allahu Akbar.
To bayan kammala bulalar dai, mahaifinsa ya ce tun da farko rashin jin magana ne, ko da dai matashin ya ce yanzu kam ya faɗaka ba zai ƙara ba.
An Allah yadda wannan shi ne na farko na ƙarshe, in Allah yadda.
Na ga bulalar 20 ɗin da aka yi maka baka motsa ba.
Wallahi kawai dauriya ce a kotu ta hore ni.
To ba wai iya kai kaɗai ba matashi, fatan mu har da duk sauran masu irin wannan hali su masu faɗaka su daina da kansu ɗin, tun gabanin su sha bulalar ala kyauta. Za mu je masallacin Juma'a, mu karɓi rahoton huɗubar Juma'ar tare da Abba Isa Muhammad, kai tsaye daga masallacin da ya halarta jim kaɗan bayan idar da sallar Juma'ar.
Daga nan masallacin Juma'a na Ibrahim Ahmad Mutawalle da yake unguwar Ciranci Layin Tsamiya a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kano. Kuma yanzu haka an gidan da sallar Juma'a, ana tare da shi babban limamin wannan masallaci, Malam Haruna Yakub, wanda za mu ji a taƙaice hudubar tasa mai ta kunsa.
Yau dai huɗubar tamu mun yi ta ne akan jawo hankalin al'umma kan cewar duniya ƙarshen ta ya kusa, saboda alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, akwai shaye-shaye, akwai zinace-zinace, akwai ainihin kashe-kashen mutane, akwai abubuwa da iri-iri, kamar mace ta isu da ‘yar uwarta mace, ko kuma namiji ya isu da ɗan uwansa namiji. To wannan in kaga irin wannan lokaci yayi, to alama ce ta tashin alkiyama. Saboda haka wannan yana jan hankalin mu ya ƴan uwa na mu tara hankalin mu guri ɗaya, mu tsaya mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina wannan abubuwa domin mu sadu da Allah lafiya.
Akwai wani sako ga musamman shugabanni da kuma mabiya?
Shugabanni, ina jawo hankalinmu kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewar dukkanin shugaba za a tambaye shi akan shugabancinsa da yayi, kuma za a zo da shi a daure ne. Wannan adalcinsa na shugabanci da yi shine zai kunce shi.
To mai sauraro, da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji daga hudubar. Sunana Abba Isa Muhammad, sai kuma wani makon idan Allah kai.
To an gaida Abba, kuma daga masallacin na Juma'a sai kuma kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma wani matashi ne da aka yi zargin ya sha tafi ƙarfin kansa a wajen ɗaurin aure, da ya dawo gida kuma bakinsa yana yin kumfa, aka yi zargin ya fara da daddatsa tinkiyar babarsu, kafin daga bisani kuma ya fafari gyatuminsa da addar. Subhanallahi. Al'amarin dai ya faru ne a yankin unguwa uku ‘yan awaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai sunana Malam Isa Abdullahi. Na fito daga ɗaki ina mai ya faru da ya zaro a da biyo ni da gudu da ƙyar na shiga ban ɗaki na rufe. Akwai wata tunkiya a tsakar gida ma ya fara ta da sara. To makota na suka ji ne suka zagayo. Da ƙyar sai suka kawo min ɗauki nan ma iya nema fi ƙarfin mu ne gudu na tafi gun ƴan bijilanti na nan ɗan awaki jikin makabarta.
To, ko su ’yan bijilante ɗin da ya suka kama matashin? Ga kwamandan nasu a da Abubakar fiya-fiya.
Ina zuwa na muka shiga gidan muka ga shi wannan da adda yana ta neman fada da uban har yana kai sara. Mu ma da muka je sai kan mu yana kawo sara, sai muka riƙe shi, sai muka ɗauko shi zuwa ofis ɗin mu. To sai ɗan uwan shi sai yake gaya mana ai an sun yi wani biki, ya gan shi ma suna guje-guje a mashin. To a wurin bikin daga dawowar shi wannan bikin wannan bala'i ya zo ya riga ya faru.
To, matashin dai har aka yi abin da aka yi aka kammala bai dawo hayyacinsa ba, domin dai ba ma mu ’yan jarida da ba mu da maganin addar tasa ba, ko da su ’yan bijilante ɗin da suka kama shi da addar, idan suka tambaye shi wani irin kakari yake kawai.
Me aka baka? Eh, ina ka je ka sha wannan abun? Kai, yi magana, me ka sha ne?
To, a zantawar jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi da ’yan bijilante ɗin sun ce sun fai bincike wajen ɗaurin auren.
To abin da muka yi bincike a gurin bikin, mun je muna ta bincike, to a shi ma ba shi kadai ba ne, akwai wani shi ma da ya sha ya je yana ta hauka. To shi angon jin hakan ya cika rigarsa da iska ya gudu. Amma za mu bincike za mu samu mu kamo angon mu ji waye yake zuwa yake haɗa wannan kayan shaye-shayen ana biki. Kuma abin da muke kira ga al'umma, duk inda matasa suke gudanar da biki a dinga sa ido, domin wata rana in sun je sun sha wannan abun za ka ko su kashe kansu ko kuma su je su illata wani.
To, ’yan bijilante sai mu ce Allah ya sa nema ya tadda samu, ku kuma matasa sai a yattara a kiyaye, domin dai ganin buzu ma kaɗai a masallaci Hausawa suka ce ya ishi tunkiya ishara, tunda dai da ƙarar kwana, yadda ya yi wa tinkiyar haka zai wa gyatuminsa. Ƙarshe kuma bayan ya dawo hayyacinsa ya rasa abin da yake masa daɗi ala kyauta. Kuma yanzu sai wani al'amari da shi ma yake da alaƙa da shaye-shayen, inda a yayin wani taron daƙila shaye-shayen a unguwar Sharfaɗi da sauran unguwanni shida da suke maƙwabtaka da ita, aka jiyo wakilin gabas Alhaji Faruk Saniyola yana bankaɗa sirrin waɗanda ake zargin su ne ma suke tara matasan su yi shaye-shayen.
Ni magana ta zan yi ta za ta yi zafi, domin gaskiya zan faɗa. Na farko kafin tsohon wani abu, Hadi tashi tsaye. Dukkanin ku nan ba wanda bai san wannan yaron ba, ba wanda bai san babansa ba. Ku faɗi gaskiya, me ake cewa unguwar nan a kansa? Nan wajen shine spot na farko. Duk abin da ake a nan wajen ina ganin daga tagata. Duk wanda aka tambaya a nan unguwar aka ce wa ake cewa yana tare yara masu shaye-shaye a nan bakin masallaci? Kullum Hadi ake ambato. Amma shi kuma Hadi tun da nake shi ban taɓa ganin sa da wiwi a baki ba. Shi sa ban sa an kama shi ba. Duk wanda aka gani a nan yana shaye-shaye, DPO kama Hadi. Yes? Waye a wajen? Waye a wajen? Ku faɗa mana waye a wajen? A
To wanda ake zargin dai ya yi martani, inda ya ce tun da an yi haka, to yanzu fa shi ne zai shiga kan gaba wajen daƙila shaye-shayen.
Eh, zan ɗau mataki tunda an nema in ba da haɗin kai a game da wannan waje, ko ba gaskiya ba. Yaran nan ina musu magana, amma za ka ga suna neman rigima da ni ko ta hayaniya. Amma yanzu tunda an bani lambobi na ma'aikata, ni kuma zan ba da haɗin kai a game da wannan abu. Mu ma ai gyaran muke so a unguwar mu, saboda yaran mu da kannan mu da yayan yayyen mu wanda za su taso.
To dama ai a wasu lokutan jaki ake bari aje ana dukan taiki, kuma yanzu bari kuma mu je ga jakadiya Nafisa Isa Adam, ɗauke da ci gaban rahoton halittar idan bil'adama.
To a makon da ya gabata mun ji yadda ido ke samar da hawaye sabanin dabba wadda ita duk rantsi duk wuya ba ta zub da hawayen. To a yau kuma za mu ji amfanin hawayen tare da ƙwararren likitan ido da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a nan Kano, Dr. Usman Abubakar Mijinyawa.
Hawayen ai na farko kariya daga ciwuka, a cikinsa da akwai abinci a cikin A cikin hawayen akwai abincin da idan yake buƙata, tunda gurin ita fatar idan nan, gurin wannan bakin na idan, akwai wata leda a gurin.
A cikin hawayen?
Ita wannan leda wadda take kamar leda ce ta kwabo haka, ita kanta riɓi wurin guda biyar ce a cikinta. Ita ma kowanne akwai yadda suke zuwa akan a riɓi ɗaya akan samu kamar layers na cells, kamar za ka samu kamar 1000 ko sama da haka a ƙwaya A duk kamar riɓi ɗaya.
A riɓi ɗaya? Kuma Riɓi biyar ne.
So wurin riɓi biyar ne, kala kala ce. Akwai wanda ruwa ne, akwai wanda kamar layi kamar leda ne, akwai wanda kamar abin da ya riƙe shi ne kamar yaɗi yaɗi haka. So duk su suke haɗuwa dai su tattare su wannan abin, wannan gurin wannan zagayen bakin. Wani sun ce ma riɓi shida ne, wani sun ce biyar ne. Zance mafi ala shine guda biyar ne. Ita wannan gurin babu wani jijiyar jini suke zuwa kan wannan idan. In ka ga jijiyar jini akan wannan gurin, to yana nufin akwai matsala kenan. To shi wannan halittar Allah ya ta tana samun abinci ne daga hawaye, sannan da kuma ruwan cikin idan na cikin ruwan idan.
To sai kuma wani makon idan mai duka ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban tattaunawar tamu. Nafisa Isa Adam, Baba Suda.
To mai sauraro, tilas ba haƙuri ba za mu jalin zamun su kuwa shirin a wannan loto. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammad bihamdillahi wassalamu alaikum, na barku lafiya.